Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince a baiwa shugaba Jammeh na Gambia mafakar siyasa a ƙasar idan har ya amince ya miƙa mulki cikin ruwan sanyi. Shugaban hukumar leƙen asirin Amurka ya ce hukumar bata tsegunta wa Rasha bayanan ɓatanci game da Donald Trump ba. Rikici ya kunno kai a yankin Amazon na Brazil tsakanin 'yan asalin yankin da kuma manyan kamfanoni yayin da gwamnati ke shirin gina madatsun ruwa. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince ƙasar ta baiwa shugaba Yahya Jammeh na Gambia mafakar siyasa idan har ya amince ya miƙa mulki a matsayin wata hanyar shawo kan ƙarshen rikicin Gambiyar. Hakan dai na zuwa ne daidai lokacin da ake sa ran wasu shugabannin ƙasashen ECOWAS za su sake kai ziyara Gambiyan gobe. Honorable Sani Zoro shine ya gabatar da ƙudurin a gaban Majalisar Wakilan ta Najeriya a yau.
Wato na yi nazarin wannan rigimar ta ƙasar Gambia, kuma na yi la'akari da irin rigingimu da suka faru a Najeriya da wasu ƙasashen duniya irin makamantan wannan a kan siyasa, mutum ya faɗi zaɓe ya yi ƙimimi ya ce ba zai sauka ba. Akwai kuma waɗansu wuraren kamar a Najeriya 1993 da aka yi zaɓe, an zo za a faɗi sakamakon zaɓe wanda ake cewa Chief Abiola ya ci, shi ma wannan aka makura wannan zaɓen, aka samu rigingimu. Saboda haka sai na ga cewa wannan karan kamata yi mu a matsayinmu na 'yan majalisa mu ƙarfafa hannu ko gwiwa ta shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wanda shine ke shugabancin kwamati na musamman na ƙasashen haɗin kan wato Afirka ta Yamma su 15 wanda suke so wato su warware wannan rikici cikin kwanaki 7, domin idan ba a warware shi cikin kwanaki 7 ba to komai zai iya faruwa ga demokradiyya da kuma al'ummar ƙasar Gambia. Duk da muna jin kamar Gambia wata ƙasa ce mai nisa gaske ko kuma ba ta kusa da mu banke, amma muna da mutane a cikinta, kamata ya yi mu yi la'akari da abubuwan da za su shafi 'yan Najeriya da mutuncinta.
Gwamnatin Brazil ta faɗa BBC cewa tana da niyyar gina manyan madatsun ruwa na samar da hasken wutar lantarki a ɗaukacin yankin Amazon. Ta ce shirin zai bunƙasa tattalin arziki sannan zai samar da makamashi mara gurɓata yanayi. Amma masu suka sun ce zai haddasa sare dazuka sannan zai ƙara ɗumamar yanayi. Ga rahoton Aishatu Musa.
A tsakiyar wannan ƙungurmin dajin da babu kamarsa a duniya, ana yin ɗaya daga cikin gine-gine mafiya girma a duniyar. Brazil tana gina madatsar ruwa ko dam na Belo Monte don shawo kan matsalar ƙarancin makamashi. Dam ɗin da zai ci dala biliyan 18 na Amurka ya ɗan datse hanyar da kogin Xingu ke bi, wato ɗaya daga cikin manyan kogunan da ke shayar da Amazon, kuma ruwan ya mamaye dubban eka na dajin.
There are some key environments that are going to basically disappear from this region.
Akwai muhimman abubuwan da za su ɓata daga yankin, irin su tsibirai da kogunan da ke cikin daji.
So river islands, the riverine forest, the beaches where many animals will breed, and things get even worse.
Al'amura za su ci gaba da taɓarɓarewa, kamar dai ƙarshen kogin ne ya zo.
To amma in ji masu goyon bayan gina dam ɗin, don amfanin jama'ar Brazil ne ake yin hakan.
In the developed part of the world, almost 70% of the hydro potential has already been explored.
A ƙasashen da suka ci gaba tuni aka bunƙasa kusan kashi 70% na wutar lantarki ta hanyar ruwa, alhali kuwa a Brazil ba bunƙasa kusan kashi 70 cikin ɗarin ba.
In Brazil, almost 70% of our hydro
A cewar Brazil tana son ta gina madatsun ruwa masu samar da wutar lantarki aƙalla 50 a yankin Amazon saboda ba sa gurɓata muhalli. A nan gaba za a bunƙasa kogin Tapajos, wanda aka ce shine mafi kyau a Amazon. To amma shugabannin ƙabilun wurin sun ce za su yi adawa da hakan.
O governo sempre vem.
A kullum gwamnati na zuwa nan da ƙarairayi. A dukkan wuraren da aka gina madatsun ruwa jama'a na shiga uku, suna ta kokawa.
São.
Waɗannan mayaƙan na Amazon suna gwagwarmaya ne da manyan kamfanoni da kuma buƙatun siyasa. Batu ne na samar da makamashin da baya gurɓata muhalli da kuma ayyukan yi, akasin kare haƙoƙin mutanen yankin, da kuma ko a sarrafa ruwan ko kuma a kare muhallin.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rasha ta bayyana jibge kayayyakin rundunar sojin Amurka a ƙasar Poland a matsayin wata barazana ga tsaron ƙasar ta. Za a jibge dubban sojojin Amurka da tankunan yaƙi da motocin silke a kan iyakar ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO ta gabashi, wanda shine farmaki mafi girma na Amurka tun bayan kawo ƙarshen yaƙin cacar baki.
An kai wani yaro ɗan gidan matalauta makarantar sakandare a cikin jirgin sama mai saukar ungulu a Kenya a ranarsa ta farko ta zuwa makarantar. Kelvin Muruki ya samu kyakkyawan sakamako a jarrabawarsa ta kammala firamare, amma iyayensa ba su da halin ɗaukar nauyin karatunsa na sakandare. Daga nan sai wasu tsaffin jami'an sojin sama suka yanke shawarar tallafa masa da kuma yi masa wannan karramawa ta ban mamaki. Shugaban Philippines ya umarci ma'aikatan ƙasar su riƙa baiwa matan da ba su da hali da suka kai miliyan 6 magungunan hana ɗaukar ciki kyauta. Wannan shiri na shugaban ƙasar na cike da takaddama saboda mafi rinjayen 'yan ƙasar mabiya ɗariƙar Katolika ne. Amma shugaban ya ce zai yi hakan ne domin rage yawan matan da ke ɗaukar ciki ba tare da suna so ba. Daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ya yi watsi da ra'ayin da Donald Trump ya bayyana na cewar watakila hukumomin gwamnati ne suka tsegunta wasu bayanai da ba tabbatar da su ba da ke cewa Rasha na da wasu bayanai marasa daɗin ji game da shi. Daraktan ya ce ya kira zababben shugaban ƙasar domin ya shaida masa cewa ba daga hukumomin leƙen asirin Amurka bayanan suka fito ba. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Kwanaki 8 ne suka yi saura a rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban ƙasa kuma babban kwamandan rundunar sojin Amurka. Amma ba a taɓa samun shugaban ƙasa mai jiran gado da ke fito na fito da ɓangarori da dama ba.
Your organization's terrible. Your organization's terrible. Let's go.
Yana rikici da 'yan jarida da kwamitin ɗa'a na majalisar dokoki da ɓangaren masu haɗa magunguna da hukumomin tsaron ƙasa da wasu daga cikin sanatocin jam'iyyarsa ta Republican da ma hukumomin leƙen asiri. Bayanan da suke bincike a kai dai wani sirri ne da ya fito fili.
I think it is
Ina ga matuƙar rashin sanin makama ne kowane mutum a kowane matsayi ya yi kokwanton gaskiya da kuma aniyar 'yan kishin ƙasar da ke aiki a cikin hukumominmu na aikin sirri.
misguided for anyone at any level to question the integrity and motives
Christopher Steele ne ya haɗa bayanan sirrin, wanda tsohon jami'in leƙen asirin Birtaniya ne kuma yanzu ya shiga ɓuya da matarsa da yaransa saboda fargabar rayuwarsu.
of the patriots who serve in our intelligence community.
A kwanan nan ne jam'iyyun Republican da Democrat suka yi hayarsa da ya tattara bayanai akan Mr. Trump. An miƙa zarge-zargen da ya bankaɗo ga hukumar tsaron ƙasa ta FBI, amma rashin hujja ya sa kamfanonin yada labarai ba su ɗauka ba har sai da aka miƙa wa shugaba Obama feji 2 na cikakken bayanin a wannan makon.
As early as last summer,
A lokacin bazarar da ta wuce ne ake ta yada rahoton cewa Rasha na da wasu fayafaye. Za mu jira mu gani ko majiyoyin na faɗin gaskiya ne ko akasin haka.
Ko da ma a ce babu wani faifan bidiyo, tuni kimar gwamnatin Mr. Trump ta riga ta zube, kuma duk yawan saƙonnin Twitter da zababben shugaban ƙasar zai aike ba za su kwantar da ƙurar da ta taso ba kafin ya sha rantsuwar kama aiki a makon gobe.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma sai labarin wasanni. Tsohon manajan ƙwallon ƙafar Ingila Graham Taylor ya rasu yana da shekaru 72 a duniya. An naɗa shi ne a shekarar 1990 inda ya shafe sama da shekaru 3 yana jagorantar 'yan wasan ƙasar. Ya kuma taɓa yin aikin manaja a Watford da kuma Aston Villa kafin ya zama manajan Ingilan. Kocin Crystal Palace Sam Allardyce ya ce Christian Benteke ba na sayarwa ba ne. Dan wasan mai shekaru 26 ya koma Palace ne a watan Agustan da ya wuce kan kuɗi fam miliyan 27 daga Liverpool. Sai dai kuma ana ta raɗe raɗin cewar ɗan ƙwallon zai bar Palace bayan rashin rawar da ƙungiyar ta taka a gasar bana. Allardyce ya ce Benteke yana da mahimmanci a gasar wasannin Premier League ɗinsu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da masayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarin da ɗumin su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.